To why not a sauran al'amuran ma ba za ka sallama ba, sai kun canza ma Allah subhanahu wa ta'ala halittansa ta hanyar fito na fito da shi? To duka wa'innan suna babin tsinuwa. Kaga mutum wai shi kuma ya fito a matsayinsa na ɗan daudu, wai yana ganin hakan yin daudun wai wani burgewa ne. Hakan yin da suke yi wajen karereya ɗin, namiji ya riƙa karereya har ya iya ɗauko zani ya ɗaura, ya yi kwalliya irin ta mata. Wa duka wannan wai suna babin ba da tarbiyya ne. Duka ga suna 'yan fina-finan nan. Duka in kai magana sai ce a yi tarbiyya suke, koyarwa suke yi. Koyarwan a daudu? Koyarwa a daudu? Kuna so koya ma 'ya'yan daudu? Ka guman same min namiji kamar mai mutunci kawai sai ga ya fito ya shigan maza, ya shigan mata, ya ɗora kallabi, ya sa gyale, ya yi waye, ya sa jambaki, ya yi kwalliya, ya fito ko yaya. Duka wanda yana matsayin burgewa, kuma duka wannan yana babin koyar da al'umma tarbiyya. Duk al'umma da ta san abin da take ba za ta bari wani abu ya riƙa tafiya haka ba. To saboda haka irin wannan dukansu Allah subhanahu wata'ala ya tsine musu albarka duka. Yanzu ka duba hatta mace ma, hatta mace a maganganunta ma ta karerayen ma da Allah ya halatta mata, aka ce ba kowa ma za ta riƙa makarerayen ba sai mijinta. Ba ka Allah subhanahu wataala ya faɗa mata na ba, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Sai Allah ya ce wala takhda'ana bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi maradun. Sai Allah ya ce wa qulna qawlan mi ma'rufa. Yace kar ku riƙa rera muryan ku kuna karkatar da ita, kar wani fasiki munafiki yi kwadayi sha'awan ku. Kaga ta matan ma an ce mazajen su ne kadai za su ma haka, amma kai ka fito duniya, kin fito duniya mace yanzu ga ba da abin an yi extending naci da sunan suna karanta da mutane tarbiyya, sai a fito a fim wacce ta fito kaza, ta fito ta sa malin malin, ta sa hulan maza, wai ta a matsayinta na mai koyar da tarbiyya. Shi kuma ya fito ya sa gyale, ya sa ɗan kwali, ya sa jambaki, ya fito ya kwalliya a matsayin shi na kuma mai koyar da tarbiyya. Kuma idan an zo an fito an yi magana, ku ce wai ana an tsane ku, ana tozarta ku, ana ci muku mutunci, har ma a samu masu kare su. Wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Ba abin da yake jawa illa alfasha. Ko kun gane abin da kyau? Su mata da suke shigan maza ba abin da yake jawowa face maɗugo tsakaninsu da matan ƴan uwansu mata. Su kuma maza ba abin da yake jawowa tsakaninsu da maza sai luwaɗi. Wannan duka shine abin da ya jawo musiba. Sai ce ya'ani allati yatashabbahana birrijali fi lubusihim wa hadithihim. Su ne wa'inda abin da ake nufi su ne wa'inda suke kamanceceniya da maza a wajen shigansu da zantattukansu. Namiji ya riƙa karere harshensa don ya yi zance wai don saboda ya ba mu wasu dariya ko ya burge wasu.